Biya Shehu Tijjani ba. Kaga Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, babanka, malaminka, uwarka, ba za ka taɓa biyan su ba. Sai dai ka yi abin da za ka yi na godiya kawai, shi kenan. Amma wai ka biya waɗannan guda huɗu, ba za ka taɓa biya ba. Shi yasa Ubangiji ya ce, "Anishkurli wal walidaika", ka gode mini, ka gode ma iyayenka guda biyu, uwarka da ubanka. To a nan uwanka da ubanka kuma sun ƙunshi biyu. Akwai ubanka ya kawo ka duniya, akwai ubanka ya rene ka, akwai ubanka ya kawo ka duniya, ya rene ka, kuma ya tarbiyyance ka. Ka san akwai irin waɗannan iyayen. Shi wannan ubanka ne kawai ya kawo ka duniya. To kawai ya kawo ka duniya, ba dan shi ba ba za ka zo duniya ba. Allah ya ce gode mashi, ko da kafiri ne. Kar ka ce, "A'a, babana kafiri ne." Allah ya ce ba ruwanka da wannan. Kai dai ka biya shi haƙƙin bautan ya kawo ka duniya kawai. Kaga nan baya da ubanka ko uwanka za su ce, "Zo durkusa ƙasa," Allah ya ce durkusa, su hau, sai su hau, sai su ce, "Ka kai mu nan church wajen." Ana kiran shi Shehu Abu Yazid al-Bustami radiyallahu ta'ala anhu. Shi Allah ya yi mai kashe kamar shi ne yanzu ya kalli mu nan, duk wanda ya haɗa ido da shi, baka ce komai ba, ya san abin da zuciyarka ke faɗa. Wato shi waliyi ne, amma yana sunan, wato yana kan muƙamul hali. Wato duk yadda ya ganka, halin da kake ciki ya sani. Kamar yanzu a zamanin Maulan Shehu Ibrahim, to irin wannan matsayin yake da shi. Shi Allah ya ba shi wannan, Shehu Abu Yazid al-Bustami. Mamarsa ta tsufa, mamansa ta rame, mamansa ta tsuke yadda ka san tsumma. Ga tsufa ga ruwa, ya za ka ga tsumma zai koma? Ba zai matse ba? Sai ce to, tun yana ɗaukan maman ya yi mata wanka, ya ɗauki maman ya sa mata zani, ya ɗauki maman ya goya ta, in ta yi bayan gida ya wanke mata, har sai da ta kai ma yana ɗaukan maman a wani jaka ya rataya shi a baya. Duk inda ya je za a ba shi abinci, yana gutsura sai ya ruga mata loma. Idan rana ya fito, saboda tsufa, sai zai shanye maman, sai ta sha rana, ta sha rana, sannan ya ɗauke ta. Sai ran da ta zo rasuwa, ran da maman ta zo rasuwa, sai ta ce, "A baya Zida?" Sai ce, "Mama, ina jin kishi, kawo min ruwa in sha." Tana kwance a kan gado. Ya gama isha ne ya shigo ya zo ya duba ta, sai ya ganta, ya ga yadda take, sannan ya je ya kwanta. Sai ta ce, "Ina jin kishin ruwa, kawo min ruwa." Kuma lokacin ana tsananin hunturu na sanyi. Ba sai je ɗibo ruwa ba a ƙwarya, sai ya kawo mata. Da ya kawo mata, yana kawo mata, maman ta fara bacci. Bai so ya tashe ta, bai so ya koma, kada ta tashi ta ce ina ruwan. Sai ya tsaya kamar haka, sai ya riƙe ruwan haka a hannu. Yana tsaye bai tashi maman ba, matan ba ta tashi ba, sai da ladan ya ce, "As-salatu khairun minan nawm." Kawai sai maman ta buɗe ido. Tana buɗe ido kawai sai ta ga ɗanta Abu Yazid al-Bustami yana tsaye ya riƙe ruwa. Sai ta ce, "Abu Yazid?" Ta ce, ya ce, "Mama, na ganka da ƙwaryar ruwa." Ita ta manta saboda tsuwa. "Tun yaushe kake nan?" Ya ce, "Mama, tun sanda kika ce in kawo maki ruwa." Ta ce, "Tun jiya." Ya ce, "Nake tsaye in kin tashi in baki, baki farka ba." Sai ashe sanyi ya sa fatan hannun shi ya ɗaye. Uwan na karɓan ƙwaryan, shi kuma fatan hannun shi na ɗayewa, jini na zuba. Sai uwan ta kalle shi, jinin ɗaya yana sauka, ba sai jinin da ta je karɓa, sai jinin ya ɗiga ba. Sai ta ce, "Ɗaga ni." Sai ya ɗaga uwan, Yana ɗaga ta sai ta ce, "Ina ne gabas?" Sai ce, "Gashi." Ta ce, "Juya ne gabas."